Wannan tsohon mutumin mai kuɗi da yake shekara 80 a duniya, ina aurensa ba wani aiki da zan yi, sannan na san ba wani shekaru zai ɗauka ba zai mutu. Rubda ciki zan yi akan dukiyansa, yayin da ni ma zan koma shahararren mai kuɗi. Salima ce take faɗa wa kanta haka yayin da take kwance akan kujerar ɗakin su. Salima ta girma ne akan wani layi da ba abin da yake burge ta face shagala. Ta riga da ta gama sawa a zuciyarta ko ta halin ƙaƙa sai ta yi arziki. Da wannan mafarkin nata ne yasa da ta samu kuɗi ba abin da take face siyan kaya. A unguwarsu kuwa ba maganar da ake face nata. Duk inda ta sa kafa kuwa, kafatanin mazan da suke wajen sai ta ɗauke musu hankali. Ita kuwa tana sane take yin hakan saboda ƙarƙashin zuciyanta wata wuta ce take balbala na duk inda arziki yake sai ta neme shi. Tunani ta kama yi, ba ta hanyar da za ta yi saurin tara dukiya face ta nemi wani shahararren mai kuɗin ta aura wanda zai ɗauke mata kafatanin ɗawainiyarta. Da wannan mafarkin nata ne yasa kwata-kwata ba ta aiki, balantana ta yi ƙoƙarin koyar wani aikin. Wata rana tana zaune a falo ita da wata ƙanwarta Bushira. Salima ce ta kama faɗa mata, ya za a yi ma in koyi aiki bayan na san mai kuɗi zan aura? Ita kuwa Bushira ba kamar Salima take ba, ta kasance mace ce kamula kuma natsatsiya da ita. Bata wani jima ba ta gama wata makaranta da ake koyar da ɗinki. Bayan ta samu ta kammala ta zama ƙwararriya, shine dalilin da yasa take ba Salima shawara. Amma ko da wasa Salima ta ƙi ɗauka. Wata rana da yamma lokacin da suka zauna tsakar gida ita da Salima, Bushira ce ta kalli Salima ta ce mata, Salima, bai kamata ki ci gaba da gudanar da rayuwanki a haka ba. Ƙwallafa rai da kika yi sai kin aure mai kuɗi ba kyakkyawan tsari ba ne. Ya kamata ki samu wani abin da ya kamata ki yi a rayuwarki. Wata harara Salima ta yi mata, sannan ta buɗe baki ta ce, Bushira, ni fa kin bikin takura min. Ke ce a ganin ki kike ganin abin da nake ba daidai ba ne, amma ni na san mai kuɗi zan aura. Biki ga irin kalata ba ce? Ba abin da ya kamata da ni face in ci sannan in samu guri in kwanta. Ba fa haka rayuwa take tafiya ba. Bushira ce ta ce mata haka. Ba kya tunanin abin da zai faru idan mazajen nan suka daina baki kuɗi? Sannan ba kya tunanin ran da zaki waye gari ga baki ɗaya kyan da kike takama da shi ya tafi? Faɗa min me abin da zaki yi a lokacin? Wata dariya Bushira ta mata. Kafin lokacin ya faru, na riga da na kasance matar shahararren mai kuɗi. Kar ki damu Bushira, na ga dukkin bikin damu. Bushira kawai ido ta zuba mata, saboda ta fuskanci Salima kwata-kwata bata shirya sauraron ta ba. Kafin ta tashi, ce mata ta yi, to tabbas in dai baki canja ba, wata rana da kanki zaki da na sani. Wata ƙawar Salima ce da ake kiranta da suna Husna, ta zo a cikin wata tsaleliyar mota. Husna ta kasance babbar ƙawa ga Salima na wajen duk makirce-makircen da suke kullawa, saboda su su biyun ga baki ɗaya tunaninsu iri ɗaya ne na ba za su taɓa yin aure ba har sai sun samu sun aure shahararren mai kuɗi. Zuwa ta same ta ta ce mata, yau da daddare akwai shagalin da ya kamata mu je fa, don haka ki nemi kaya masu kyau ke saka. Salima ce take tambayanta, yau kuma wa za mu haɗu da shi? Wani gaye ne wanda muka haɗu da shi wancan satin. Gayen ya haɗu, amma ina nan zan gwada shi, idan bai mun ba, zan turo miki lambar shi. Husna ce ta faɗa mata haka tana dariya. Ita ma Salima bayan ta gama saurara, dariyar ta kama yi. Bayan sun ɗan jima, dare na fara yi, shiga ɗakin Salima suka yi, suka fara shiri domin lokacin fitar su yayi. Suna gama kwalliyansu suka fita, ba su tsaya a ko'ina ba, sai a cikin wani club. Salima tana shiga wajen, gabaki ita ja hankalin mazan wajen. Samun guri sai kai suka zauna, daga can nesa Husna ta dinga nuna mata gayan da za su haɗu da shi. Nuna mata shi tai domin yana zaune a wajen baƙi na musamman. Sunansa Musa. Wancan da kike gani ba irin kuɗaɗen da bai kashe min ba. Tashi mu je wajensa ku gaisa. Tashi suka yi suka nufo inda yake, yayin da Musa ke zaune tare da abokanansa. Tun daga nesa ya daga ido ya fara hango Salima. Maza maza ya ɗauke kai ya dawo kallon Husna. Tambayar ta yi, wannan ƙawar taki kuma wace ce ita? Tambayar ta yi yana wani sakin murmushi. Ce masa ta yi, ai wannan da kake gani ita ce babbar ƙawata. Juyawa ya kalli Salima sannan suka gaisa. Daga nan ya buɗe baki ya ce mata, wani ya taɓa faɗa miki cewa ke kyakkyawa ce kuwa? Zama suka yi a wajen suka kama hira. Tun a wajen gabaki ɗaya kyan Salima ce ya ruɗi Musa. Tun a wannan daren a cikin zuciyanta Salima ta yanke hukuncin cewa ta samo abin da za ta hara. Bayan kashe gari, da sassafe Bushira ta samu Salima take tambayanta, ina kuka je jiya da daddare sai da dare ya raba tukunna kuka dawo? Ba kya tunanin hakan da kike ba daidai ba ne? Ta faɗa mata cikin masifa. Wani kada ido Salima ta yi, bata ce komai ba, sai daga can ta ce, Bushira, kar ki kuskura ki fara. Baki isa ki hana ni abin da na tsara a rayuwata ba. Ni ya kamata a ce na juya ki ba ke ba, tunda ni yaya ki ce.
Duk da haka Bushira bata haƙura ba, buɗe baki ta ce mata, har yanzu ba kya tunani ne, kin haura shekara 30, har yanzu ki faɗa min meye abin da kika tara da, banda kayan sawa da jaka. Bushira ce ta faɗa mata haka, murya ta cike da damuwa. Na fuskanci dai kishi kike yi Bushira, kawai dan kin ga ina yin rayuwa mai kyau. Bushira ce ta tsaya ta ce, kishi kuma? Kawai dai ina faɗa miki gaskiya ne, saboda bana son wata rana ki tashi ki ga baki ɗaya rayuwar da kika yi ɓata lokaci kika yi. Ni ba ɓata lokaci nake ba, ina jin daɗin rayuwar da nake. Husna ce ta kira Salima a wannan ranar, take faɗa mata cewa Musa ya ce za mu yi tafiya tare da shi zuwa Dubai. Salima da ta ji haka, ta yi matuƙar farin ciki. Buɗe baki ta ce wa Husna, kai, amma na ji daɗi ƙawata, ke ɗin ta daban ce. Ki dai ki shirya jakakki, tattaro komai naki, za mu je mu yi rayuwa ta musamman a can. Sai an jima. Cikin murna, Salima ta tashi, ta fara tunanin wane kaya ma ya kamata a yi ba, saboda idonta da ya rufe, kawai zaɓen kayan ta yi, amma ta ma rasa wanne za ta ɗauka, ba tare da ta san matsalar da ke tattare da wannan tafiyar ba. Amma ko ba komai, wata rayuwar ma darasi ce, amma idan Salima ga baki ɗaya ya rufe, ba ta da lokacin ɓatawa ta gano matsalar ma. Kafin su yi wannan tafiyan, wata rana da daddare da Salima da Husna suka ƙara zuwa wani kulob ɗin domin su ga ko za su ƙara yin sabon kamu na samarin. Zuwa suka yi wani babban waje inda kusan shahararrun masu kuɗi ne kawai suke zuwa wajen. Wani irin wanka suka ɗauka wanda da ka gansu za ka yi tunanin su ma hamshaƙan masu kuɗi ne. Kai da ka ga kafatanin wajen, ka san waje ne ba na wasa ba. Bayan sun samu guri sun zauna, Salima ce take raɗawa Husna magana a kunne, da dare ya fara, za mu ƙara samun wanda za mu ƙara wanka. A yayin da suke zaune suke wannan maganganun, wani tsohon mutumi ne shi da jama'arsa suka shigo wajen. Tsofaffin nan sun fita daban daga cikin taron jama'un da ke wajen. Salima ce ta kalli Husna ta yi wani murmushi, sannan take ce mata, ba kya ganin wasu tsofaffin kadarori suna shigowa? Wa'annan da kike ganin su, gabaki ɗaya na san sun haura shekara 60 60, gabaki ɗaya wa'annan ba sa'o'inmu ba ne. Husna ce ta buɗe baki ta ce, ke banda abinki wa yake ta shekaru? Mu fa matsalar mu kuɗi ne kawai. Bayan sun ɗan jima a zaune, tsofaffin nan sun je sun samu guri sun zauna. Wani tsohon mutumi ne ya taso ya nufo inda suke. Ba su yi tunanin wajen su ya ƙaraso ba, amma ganin ya taho yana musu murmushi suka san cewa tabbas wajen su ya taho. Yana ƙarasowa cewa ya sannan ku ‘yan mata. Zuwa ya kusa da Husna ya samu guri ya zauna. Sannan ya ce musu, sunana Alhaji Buba. Zan iya zama tare da ku? Husna ce ta kalle shi, sannan ta yi wani murmushi, ta ce me zai hana? Alhaji Buba jawo kujera yayi sannan ya zauna. Murmushinki yana da kyau, haka ya faɗa wa Husna. Tunda na shigo wajen nan, hankalina ya karkato kanki. Bayan 'yan mintuna da suka yi na maganganu, tabbata yayi Husna ta ɗauke masa hankali. Ita kuma da ta fuskanci haka, buɗe baki ta ce masa, wace irin sana'a kake yi Alhaji Buba? Shi kuwa buɗe baki ya ce mata, na riga da na yi ritaya, amma nakan ɓata lokutocina ne a kamfanin gas ɗina. Da wannan rayuwar da nake da ita nake more rayuwata. Ko za ki iya faɗa min labarinki? Juyawa ta yi suka haɗa ido da Salima. To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarashin wannan labarin. Mun gode, sai mun haɗa a cikin wani labarin.